Ahalin siyasar jam'iyyar PDP sun ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa ta APC ne suke haddasa duk rikicin da ya ƙici ya cinyewa cikin jam'iyyar. A ƙoƙarin da APC ke yi don gurgunta jam'iyyun hamayya da za su ƙalubalanci manufofinta a kakar zaɓen shekarar 2027.
Mafi yawancin su Wike suke wa aiki. Shi kuma Wike ya faɗa a baya gwamnati yake Bola Tinubu yake wa aiki. Har ko 2027 an zo za a yi zaɓe, shi Bola Tinubu zai wa aiki.
Shin akwai amanar gaskiya tabbatacciya tsakaninsu, aminci a junansu? To idan akwai wannan, to su dawo su zauna su ga cewa duk inda suke da madafun iko, to su canja manufa.
Ai ba adawa muke ba, hamayya muke yi ta gaskiya. In dai zaɓe za a yi a dangwala mutum ƙuri'a, tun ba za ka ci zaɓe ba 2027.
Sai da kuma jam'iyyar APC ta ce yunkurin da wasu jigajigan 'yan siyasa a Najeriya ke yi na dunkulewa waje guda ba za su yi nasara ba, domin tun a farko sun makara, amma dai su gane cewar ba za su razana ba ko kusa ko nesa a yadda ake gudanar da gwamnatin tarayya.
Zai wahala ma su samu fahimtar juna yadda za su haɗe su tunkari jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. Ba za su razana mu ba saboda mun kada su a baya lokacin da ba ma shirya kamar haka ba.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi garan bawul cikin ƙunshin gwamnatinsa cikin wani tsari kenan da wasu ke ganin za a fara jan zare tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Waɗanda wannan gyara ko sauyi ya shafa sun haɗar da sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Abdullahi Baffa Bichi da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano Alhaji Shehu Wada Sagagi.
Bayan da shugaban karamar hukumar Gwale Honorable Abubakar Mojo ya kalubalanci daraktan mulki na yankin da yi wa tsarin Kwankwasiyya zagon ƙasa. Yankin karamar hukumar Birni ma sun koka kan yadda suka ce gwamnatin Abba na ƙoƙarin cefanar da wani sashi na unguwar Shahuci.
Yau a wayi gari a ce gwamnatin Kwankwasiya, gwamnatin ANPP, gwamnatin Abba Kabiru Yusuf ita ce za ta zo ta riƙa sai da wurare ba kunya ba tsoron Allah.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Duk da cewa akwai sauran lokaci kafin babban zaɓen shekarar 2027, ana ci gaba da musayi yawu kan shirye-shiryen jam'iyyu tsakanin ahalin siyasar wannan ƙasa, musamman jam'iyyun da suka fi ƙarfi APC da kuma PDP. Kamar yadda aka sani dai, jam'iyyun hamayya na zargin APC mai mulki a ƙasar nan da yunkurin haifar da rikicin cikin gida, wanda wata hanya ce ta assasa gazawar jam'iyyun hamayya don ba da layi ɗoɗar ga APC a kakar zaɓe mai zuwa. Cikin dabarun da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gwada shine yin amfani da rikicin da ya baibaye PDP tun a baya, kuma ya ɗauki wani tsagi a PDP da suke hamayyar cikin gida don su zama wukar ƙugu da za su yi amfani da su don share hanya ba tare da kwazazzabo ba. Misali dai, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bawa tsohon gwamnan Rivers Nyesom Wike mukamin minista cikin manyan kujerun da sai ɗan lele ne ke samu, wato dai ministan babban birnin tarayya Abuja. Kuma wasu daga cikin ahalin PDP sun ce har yanzu rikicin shugabancin da PDP ke ci kai tsaye Wike ne ke ɗaukar nauyi don tabbatar da gurgunta PDP da kuma ƙin bawa jam'iyyar damar yin zazzafar hamayya da za ta iya karo da APC a shekarar 2027. Ko da rikicin da ke ƙara addabar PDP shine yadda shugaban rukun jam'iyyar Ambasada Umar Damagun ya zama na hannun damar Wike a wani yanayi kenan. Da da yawa daga cikin wasu kusoshin PDP ke ganin lalle matuƙar ba a kawar da shi a kujerar shugabancin ba, ba ta yadda za a yi jam'iyyar ta numfasa. Ko da a baya ma dai masu ruwa da tsaki na jam'iyyar, ciki har da gwamnonin jam'iyyar PDP, sun bayyana sauke Damagun daga kujerar shugabancin jam'iyyar, amma kuma haƙar su bai cimma ruwa ba sakamakon garzayawa kotu da ya yi, kuma ya ƙalubalanci matakin da ya ce ya saba da abin da jam'iyyar ta tanadar ta fannin wa'adin rikon jam'iyyar. To amma babban abin da a yanzu PDP ke yi shine ƙoƙari wajen tattarewa waje guda don kafa tawagar da za su haɗe da kuma yakar jam'iyyar APC a kakar zaɓen shekarar 2027. Rahotanni sun nuna jam'iyyar PDP da kuma Labour Party Sai kuma jam'iyyar Kwankwasawa ta NNPP da wasu ɓangare na jam'iyyar APC, musamman da ake ganin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i an mayar da shi saniyar ware da yiwuwar su dunkule waje guda. Ko da a baya lokacin da Alhaji Atiku Abubakar ya yi taron murnar zagayowar ranar haihuwarsa, an ga tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party Mr. Peter Obi ya halarci taron da aka yi a garin Yola da ke jihar Adamawa, mahaifar Wazirin Adamawan. Kuma hakan wani lamari ne da ke alamta lallai da yiwuwar su dunkule don yakar jam'iyyar APC. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Malam Bala Ibrahim ya ce masu ikirarin yin haɗaka don yakar APC sun makaro, tunda tun a farar safiya kishiyar APC ba za ta iya hana su rawar gaban hantsi ba.
Waɗannan jam'iyyun adawa da suke ƙoƙari su ma suna gwagwarmaya domin samun iko, muna yi musu fatan alheri, amma kuma mun san cewa sun makaro, zai wahala ma su samu fahimtar juna yadda za su haɗe su tunkari a jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. Na biyu kuma, ko da sun haɗe ɗin sun dunkule, ba za su razana mu ba, saboda mun kada su a baya lokacin da ba ma shirya kamar haka ba. Don haka ba wani abu da zai gigita mu ko firgita mu a yanzu da muka ƙara yin shiri. A demokradiyya dama tana buƙatar adawa, tana buƙatar a samu kishiya ga wanda ke mulki domin jama'a su ne za su ci riba. To amma wannan kishiyar da ake ƙoƙari a kulla ba kishiya ba ce wacce za ta hana uwar gida yin rawar gaban hantsi ko kaɗan babu.
Amma ba ganin yanayin da ake ciki a Najeriya zai iya ba su dama, duba da wasu na ganin gwamnatin taku ta APC ta gaza maganar da ake yanzu?
A'a, wato in aka ce ta gaza, ba a sanin maci tuwo sai miya ta ƙare. A yanzu cikin wa'adi na shekara 4 an yi kusan a ce shekara 2. Ba lokaci ba ne da za a iya yanke hukunci cewa eh an gaza ko an yi abu. Ana cikin wani hali ba shakka na kunci a ƙasa a sakamakon irin sauye-sauye na tattalin arziki da gwamnati ke yi. Waɗannan sauye-sauye kwalliya za ta biya kuɗin sabulu nan ba daɗewa ba. Kuma kafin a zo kakar zaɓe, lokacin da za a kaɗa garwar yaƙin neman zaɓe, za a ga cewa an fara ganin sakamakon waɗannan sauye-sauye da ake yi, ta yadda kuncin da ake ji yanzu zai yi sauƙi, zai ragu, babu wani abin damuwa.
Talakawa za su ci gaba da ba ku dama kenan.
In Allah ya yarda, ai abubuwan da ake yi domin su ne sa ba.
Wasu na ganin kaman jam'iyyar taku ta APC akwai wasu wanda sun yi shiru ne kawai suna jiran lokaci ne, wala Allah wai ba za ku gane kansu ba sai lokaci yayi. Ba ku tsammanin waɗannan rigingimu za su iya ba ku matsala idan an tunkari kakar 2027?
Ai kamar yadda ake da wasu wanda suka yi kwanto, akwai kuma waɗanda su ma sun yi kwanton suna jiran lokaci ne su shammaci waɗancan wanda suke shirin ba da mamaki, su ma kuma su nuna cewa eh suna tare da gwamnati. Wato ba a cewa gaba ɗaya ga inda jama'a suka raja'a suka dosa gaba ɗaya a siyasa, ba a sanin haka. Akwai wanda sun yi kwanton ne da niyyar su cizo, akwai waɗanda kuma sun yi kwanton ne da niyyar su sumbaci wanda yake mulki.
Malam Bala Ibrahim kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC wannan ƙasa. Sai dai wasu na ganin son zuciya ne da wasu 'yan siyasar PDP aka yi amfani da su wajen ba su maƙudan kuɗaɗe don haddasa rikicin da ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Jigo cikin siyasar PDP wannan ƙasa Alhaji Aminu Labaran Baba ya ce idan hagu ta ƙiya sai a koma dama, zuwa wani lokaci duk wannan rikici na jam'iyyar zai zama tarihi don samun cikakkiyar jam'iyyar da za ta gwabza da APC a shekarar 2027.
Wallahi ba wani abu ba ne illa son zuciya. Kaga su shugabannin da suka kafa jam'iyyar kanta 1998, ai haɗuwa suka yi suka ajiye bambance bambancen su, da sojoji a cikin su da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da wa duk suka haɗu suka ajiye bambance bambancen su, suka haɗa jam'iyyar, kowa ajiye bukatarsa, kuma babu son zuciya, babu zancen wani abu. Amma yanzu kuɗi suke samu domin su ana ba su kuɗi, saboda haka suke ajiye buƙatar 'yan ƙasa. Najeriya ba ta gaban su illa kurin abin da yake su za su samu, shi ne kaɗai, ba wani abu ba. Kuma idan jam'iyya ba ta zauna da gindinta ba, ta zauna da ƙarfinta, ta zauna da shugabanni marasa kuɗi, wallahi ƙasar ma ba za ta gyaru ba. Dalili, ana zuwa su shugabannin jam'iyya su suke rubuta wane ka zaka zama ɗan takara na House of Assembly, wane ka zaka ɗan takara na House of Reps, wane kai ne ɗan takara na sanata, wane shine zai ɗan takara gwamna. Kuɗi ake ɗaukowa ake bayarwa, saboda haka ko ba kuma sai ga wani ya taso daga wani wuri ya zo an ba da kuɗi, kuɗi sai ka ji an ce shine ɗan takara. Shi sa ake cikin wannan wahala.
Ana ganin cewar ita kanta jam'iyyar PDP a yanzu kamar ma bata tsaya da kafafuwanta ba, tunda wasu suna zargin shi shugabanta Damagun da taka rawa wajen ganin cewar kamar yana yi wa jam'iyyar APC aiki. Ya gaskiya wannan lamari?
Wannan tabbas ne. Wike.
Yake wa aiki da shi da su yawancinsu na 'yan working committee din, mafi yawancinsu Wike suke wa aiki. Shi kuma Wike ba ya faɗa a baya, ya faɗa a kullum, zancen sa kenan shine gwamnati yake, Bola Tinubu yake wa aiki, shi yake so ya ci zaɓe. Har ko 2027 in an zo za a yi zaɓe, shi Bola Tinubu zai wa aiki. So kaga shi sa kake ganin ana neman a yi NEC meeting ɗin, a yi ta ɗaga shi, a yi ta ɗaga shi, an ɗaga shi ya fi so nawa. Ba don wani abu, saboda Wike da yake ba su kuɗi. Saboda haka su buƙatar su ita ce kuɗin samu kuɗi, ba abin da dame su da 'yan Najeriya ko da wasu ragowar 'yan jam'iyyu.
To amma haka za a zauna kenan, jam'iyyar ba za ta nemi mafita ba sai wankin hula ya kai ku dare?
A ba za a zauna ba. Ka bari wannan watan makama, ka bari wannan sabon shekara ta kama daga nan zuwa March. Ai da lokaci ai. Ai duk wannan ƙaryar tasa akwai ranar da za ta kare. Ita karya guda ɗaya in kai ta, in ji 'yan China suka ce sai ka yi guda shida domin ka kare karya ɗaya. Saboda haka su saurara su gani daga nan zuwa February zuwa March za ka ga abin da zai faru.
To amma ai kuma shari'a daban-daban ta yi wa jam'iyyar yawa. Kana gani ta za a iya magance matsalar kuma har a iya wato zama jam'iyyar ta zama ta tsaya da kafafuwanta?
Ai shi ne nake maka ka bari akwai wani. Ba dai takama ba a je kotu, kotu alƙalai ma wasu su suna yin abubuwan da jam'iyyar APC take so kuma abin da gwamnatin tarayya take so. A saurara a gani, a ga abin da zai biyo baya. Ai wannan duk mai sauƙi ne ai. Ai daɗin abu akwai jam'iyyu da yawa. In ka ga dama sai ka fita sai ka je ka shiga wata. In ka ga dama sai ka kafa wata. Ai dukkan shi akwai wurare da yawa. In kana jin kai ma ka san wani abu, ni ma na san wani abu. Akwai shirye-shiryen da ake yi a ƙasa.
Malam Aminu Labaran Baba kenan, jigo a siyasar jam'iyyar PDP wannan ƙasa. Ko da a baya ma wasu kalamai da sakataren gwamnatin tarayya ya yi, wato Sanata George Akume, kan batun cewar bai ma kamata masu kwalamar shugabancin ƙasa daga arewacin Najeriya su fara neman kujerar shugabancin ƙasa ba, wani mataki ne na dukan juji domin jin kukan gwazarma. 'Yan siyasa irin su Alhaji Kabiru Shugaba Kofar Na'isa ya ce a yanzu fa masu ƙoƙarin kafa waccan tawaga sun nuna wa kuciya baka ne kawai, wadda ba lallai buƙatar su ta iya biya cikin sauƙi ba har sai sun tabbatar da ƙauracewa yin daɓan kwalo a tsakani.
Ya yi wuri saboda sun bari cewa lokacin da wannan sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya fito, daman ya daki taki ne don ya ji kukan gwazarma. To gashi ya ji, da sun bari sun yi gum sai lokaci ya yi gaba ɗaya sannan su fito da manufar da za su samu goyon bayan talaka domin a canja kafar gyambo. Amma yanzu sun nuna kuciya baka domin za su turo mutanensu su haɗe da wannan ƙungiya da za a yi na neman mafita. To ba wannan ake ji ba ma, a shin akwai amanar gaskiya tabbatacciya tsakaninsu, aminci a junansu? To idan akwai wannan, to su dawo su zauna su ga cewa duk inda suke da madafun iko to su canja manufa wadda za ta fito alheri. Misali kamar NNPP ta fitar da wani abu na alheri a Kano, kamar a Labour ta fitar da abin alheri a Anambra, APGA ta fitar da abin alheri a inda take yi, sauran kuma PDP su fitar da abin alheri a inda suke, ya zama sample ɗin da talaka za a jawo hankalinsa ya san lalle wannan tafiya da gaske ake, a gani a ƙasa, ana biki a gidan sukari ce gani a ƙasa. To idan har babu wannan, to ba za ta canza zane, domin maja yanzu ta daina ba yan jam'iyya a da tsoro saboda sakacin da APC ta a baya da aka yi wa maja aka fitar da Buhari, wanda aka fito da harkar noma, noman nan ta zama to ba ta da wani amfani. Amma yanzu ga yan kudu nan sun samu sata amsa wajen harkar noma, sun janwo shugaba daga ƙasar Jamus ya zo, sun nuna musu sun shirya fa noma za su yi, amma ba su kawo su arewa ba saboda sun firgita su cewa arewa babu tsaro, sun firgita su arewa babu tsaro. To ba rashin tsaro ne ba, dama an ce ku je ku karata. Tunda aka ba minista na tsaro banda ko Boy Scout bai taɓa yi ba, aka kawo mataimakinsa ko Boy Scout ba su ba, su zo su kawo tsaro a arewa. Wannan tsaron ba zai ba, saboda haka dole alheri ya zo ya kauce mana.
Amma ba gashi yanzu misali arewan sun riga sun shirya ba da yiwuwar abubuwa za su yi kammala nan gaba kaɗan.
A wannan shiri na arewa an daɗe ana faɗa ba ma gani a ƙasa. Ka duba fa damar da muka samu shekara 8, amma duk abin da muke nema babu. Yanzu zancen da ake ma yau rashin wuta ya kai su 12 kenan a ƙasa, musamman arewa ne ba wuta, amma an kaje kudu ga ta nan har a murhu ma akwai ta.
Alhaji Kabiru Shugaba Kofar Na Isa kenan, ɗan siyasa a wannan ƙasa. Sai dai kuma daga jam'iyyar PDP na ganin tun a baya talakawa ne suka ba da ƙofa, kamar yadda ɗan Hausa kan ce sai bango ya tsage kadangare ke samun gurbin shiga. Yusuf Zara Kofar Na Isa, direban tankar yaƙin siyasa, ya ce dama tun da farar safiya sun san cewar Tinubu tilas ya zo da wasu manufofin da ba za su zamar wa yankin arewacin Najeriya alkhairi ba.
Al'ummar Najeriya tana da yare sama da 700 a cikin al'ummar Najeriya. Babu da za a wani zo ya ce zai wa Najeriya kama karya bayan da a baya ma ana tunanin ba zaɓen nan Tinubu ya ci ba, amma a zo ana gaya wa mutane a cewa wai ai misali ma a yanzu wai ina nufin ma zai zarce. Yau mutane me yasa ba ka kawo mutuwa? Yanzu kana nufin ma za ka ƙara kwana 2 ba ma shekara wajen 6 ba nan gaba kana magana sai ka sake sai ka ci zaɓe, wasu na fitowa suna magana wai zarce za ka yi. A ina ake irin wannan dimokuraɗiyya za a lalata har kana magana wai yan kuɗi? Ba magana ce ba. Duk ɗan Najeriya ya kama wanda ya cancanta ya kamata yana da buƙatar takarar shugabancin Najeriya ya fito ya nuna yana sha'awa kowace irin jam'iyya. Al'ummar Najeriya su za su yanke hukunci, talakawa ko su zaɓe ka ko ka zaɓe ka yan dangwale, balle a zama an jefa mutane ala ilaha ula'i, mutane suna fama dukan ma su yayi yawa sun rasa wanne za su kare, yanzu haɗuwa suke suna mutuwa saboda yunwa. Kuma yau a Najeriya ka ce kuma wuciya kana neman ka kakaba mutane harajin da basu je basu gani ba, kuma sannan a ƙarshe ma ka ɗebi wasu manyan ofisoshi ka mai da su Lagos. Tunda tunanin ka shine idan ka kuma koma ta biyu gaba ɗaya headquarter ka mai ta Lagos. Yanzu ka duba abin da ke faruwa a CBN, banki na Najeriya. To abin da ake magana ka shine yanzu ma'aikatan da suke ciki yanzu sun kawo ƙara gurin sanatoci da rep. To ma ga dokar da za ku kuma hukuncin da za ku yi, waɗanda za a cuta duk 'yan arewacin Najeriya ne.
Wai za a ce dama ba a yi mamakin kalaman ku ba saboda dama 'yan adawa ne ku. Ba a ganin ana cewa wai jam'iyyar APC san barka yanzu?
Ai ba adawa muke ba, hamayya muke yi ta gaskiya. Yanzu misali ka ce idan mutum yana aiki a CBN, idan ya rage shekara 6 ko shekara 7 za ku biya shi kuɗin sa intact ya rubuta da zani. A ina ka taɓa yin irin wannan hukuncin? Sannan kuma idan a'a ya ce ba zai da ba, zai ci gaba da aikinsa, wai sai a ce a'a to shikenan za a yi jarabawa. Jarabawa wannan ko kai ne Mungo Park ba za ka ci wannan jarabawa ba. A ƙarshe idan baka jarabawa sai su rubuta sun kore ka, babu wannan kuɗin, babu aikin, ka ga mai gari waya. Abinda muke gudu akai shi ne Tinubu kar ka jawo mana rigima a Najeriya. Mu 'yan Najeriya ne, mun fi san Najeriya da kowa a Najeriya. Mu dubin siyasa Afirka, ka duba abin da ya faru a Ghana, haka zai faru a Najeriya da izinin Allah. Domin talakawa ina mai tabbatar in dai zaɓe za a yi a dangwala mutum ƙuri'a, Tinubu za ka ci zaɓe 2027.
Yusuf Zara Ƙofar Na Isa kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP wannan ƙasa. Manufofi ne da ake ganin shugaban ƙasar na amfani da wasu daga cikin jagororin arewacin Najeriya don tabbatar da waɗancan manufofi da ya zo da su ba lallai ya yi wa yankin arewa daɗi ba. Akwai ma masu tunanin hankaɗa mai kan turuwa ne kawai Tinubu ke yi wa wasu daga cikin jagororin siyasar jam'iyyar APC, musamman da suke da ƙarfin faɗa aji a shiyar arewacin wannan ƙasa. Kamar yadda ya faru ga Sanata Barau I Jibrin kan batun sabuwar dokar haraji. Hajiya Halima Ilyas Mandawari 'yar jam'iyyar APC ce da ke nuna takaicin zaɓar jam'iyyar a kakar zaɓen shekarar 2023. Inda mata ce ta gano ajandar da Tinubu ke ɗora ƙasar don tabbatar da shafe duk wasu hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin arewacin Najeriya.
Dambarwar harajin nan da ake ta yi, Barau aka ɗau laifi aka ɗora man wannan, ni na fara jin a Abdulmumini Ƙofa shi ta fara ma shi ce ya goyi baya. To dama ai tsintacciyar mage ba ta mage, duk da cewa shi ma Barau ya yi kuskure, ko da ike dama da ɗan gari akan ci gari. Dan haka shi shugaban majalisa a Fabio ranar da za a gabatar da wannan motion ya ƙi ya zauna, sai ya haɗa shi da Barau. Kaga yana nufin shi Barau idan ma an yi abin mu sai mu zargi cewa ai da nama aka yi. Shi yasa da ɗan gari akan ci gari. Kai kuma Barau aka burma ka, aka yi ma shigo shigo ba zurfi, ka zauna, za a rattaba hannu a ɗorawa jihohin arewa wannan alaƙaƙai ɗin na wannan haraji, saboda har abada mutanen nan a kullun ƙyashi suke yi wa arewacin Najeriya.
Amma idan kika faɗa haka, baki ganin shi Barau a matsayinsa na mataimakin shugaban majalisar dattawa dole ne ya fito ya karanta wannan takarda da aka kawo masa?
To shi shugaban majalisar dan me shi bai tsaya ya karanta ba? Iza me iba Barau ɗin, ai kaga kenan manufarsa ya tabbatar za a cutar da arewa, to bari ya haɗa mu da ɗan arewa, kamar yadda Zamfaran nan aka ɗauki wai ministan tsaro aka ba ɗan arewa. Ai kaga duk wani plan ne. Kaga in mun yi kukan ba tsaro sai a ce ai namu ne ma minista gashi nan. Saboda haka wannan ajandodin su ne suna nan, kuma in wannan mata shige za a fito da wata, domin burin su ma yanzu a ba wa Legas ƴar ƙaramar ƙasa, domin duk abin da suke so wab ɗin nan da aka gina ta da kuɗaɗen Najeriya to ta zama ta Legas, komai na Legas, amma suna cikin Najeriya, su zama ƙasa mai zaman kansu amma a cikin Najeriya.
Amma ku ne kuka zaɓi jam'iyyar APC ba, sai kuma yanzu za ku zo ku fara koka saboda gwamnatin tana zuwa da wasu tsare-tsare da za su tallafi al'umma?
To ai da muka zaɓi jam'iyyar APC bai gaya mana irin wannan ajandodin nasu za su zo su yi ba, duk da kowa ya san wannan ajanda ce, kuma wasu sauran ajandodin ma suna nan. Mu mun san an ce za a ɗauke birnin tarayya Abuja a mai da shi Legas, ya zo ya karyata a gabana a gidan gwamnatin jihar Kano a matsayina na SSA, ya ce a sharri aka yi mar. To yanzu duk wasu muhimman ma'aikatu ya mai da su. 'Yan majalisar nan namu suna zaune, aka raba rabin bajet ɗin Najeriya, aka je aka yi hanya wacce za ta haɗe kudancin Najeriya ga baki ɗaya, amma har yanzu hanyar Kano zuwa Abuja yau shekara wajen 12 'yan majalisun nan sun kasa.
Hajiya Halima Iliyasu Mandawari kenan daga APC jihar Kano.
To kamar da kuka ji tun a farkon shirin, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi garan bawul a kunshin majalisar zartarwarsa a wannan rana, inda gwamnan ya ce ya ɗauki wannan mataki ne don tabbatar da tsarawa da kuma inganta yadda gwamnatinsa ke gudanar da ayyukan ci gaba. Mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya bayyana waɗanda suka samu sauyin ma'aikatansu zuwa wata, yayin da kimanin kwamishinoni biyar suka yi adabo da kujerarsu.
Waɗanda wannan gyara ko sauyi ya shafa sun haɗar da sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Abdullahi Baffa Bichi da shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano Alhaji Shehu Wada Sagagi da kuma kwamishinoni biyar waɗanda suka haɗa da kwamishinan kuɗi da na ayyuka na musamman da na al'adu da yawon buɗe idanu da na ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida da kuma kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma. Sauran kwamishinoni an canja musu gurare, wasu kuma an bar su a inda suke. Kuma mai girma gwamna ya ɗau wannan mataki ne a ƙoƙarinsa na tabbatar da ingancin ayyuka a wannan gwamnati tasa mai albarka domin tabbatar da roman dimokuraɗiyya ga al'umma wannan jiha tamu mai albarka.
Waɗannan canje-canje na zuwa ne a lokacin da wasu al'umma da dama na ganin wannan mataki da gwamnan ke ɗauka a matsayin ya fara tsayawa da kafarsa, amma dai lokaci ne kawai zai nuna. Kai tsaye za mu sako ƙasa-ƙasa inda za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Gwale, inda shugaban yankin Honorable Abubakar Mu'az Mojo ke bayyana takaicinsa kan yadda daraktan mulki na yankin ke yi wa tsarin gudanar da gwamnatin sa zagon ƙasa da ya ce ba zai bari ya cutar da yankin ƙaramar hukumar Gwale ba, inda ma ya kira da a gaggauta canja masa shi don kawo masa wanda zai taimaki al'ummar yankin ƙaramar hukumar Gwale.
Duk wanda zai sabotaging wannan gwamnati, kowane ne shi, ba zan yi aiki da shi ba. Kuma ina gaya wa Ministry for Local Government cewa su gaggauta ɗauke shi. Kaga dai yanzu yadda mutane suke haƙuri na dinga ba su cewa saboda haka ofisin daraktan mulki na karamar hukumar Gwale yanzu a kulle yake har sai lokacin da baba ta gani su canja mana shi, ba za mu iya aiki da shi ba. Maganar mu zo mu zauna a yi wani sulu ko a yi wani abu, sulu akan me? Ai sulu kawai ka zo ka taimaki Kwankwasiya, ka taimaki karamar hukumar Gwale, amma ba ta yadda za ka yi mu zo takardun mu su dinga bata. Sabotaging ne na mai girma gwamnan jihar Kano. Saboda haka ba wani mutumi da nake jin tsoro. Idan har daraktan mulki Dan Juma Zubairu Bebeji bai bar karamar hukumar Gwale ba, to mu za mu ajiye wannan mukamin da mutane suka zaɓe mu, domin ba zai zo ya dinga takurawa 'yan karamar hukumar Gwale mu ƙyale shi ba. A kawo mana mutum daidai da mutanen da karamar hukumar Gwale suke da buƙata, ya taimake su, ya saurare su, ya ji koken su. Amma ba ta yadda za ka yi look at gwamnati ta bani approval, ta bani schedule na allowances gashi, amma kai kuma ka je ka yi min wani schedule ɗinka na banza gashi. Ina chairman local government kuma a ce ba zan magana ba. To da mu da shi mu zuba daga nan har gaban mai girma gwamnan jihar Kano, wallahi sai ya bar Gwale. In ko aka ce lalle sai ya zauna a Gwale, to mu kuma za mu ajiye aikin mu tafiyan mu. Wannan shine stand ɗin mu. Mun rubuta takarda wa Ministry for Local Government, mun ba su, ni da PS na bashi. Saboda haka jira muke mu ji feedback, ko ma waye in dai director ne a canja shi. Ba wani magana daurin gindi, ka zo daurin gindi, ka zo ka dinga ta sabotaging harka. Ina kan toma muka ya managing ɗinka haka, muka dawo yanzu muka ce ma ga gyara, mun yafe wa kowa abin da aka yi mun yafe, amma ka ki, shikenan sai mu zama dabbobi. Ai ba haka alaji, ba ma son sa, ba za mu iya aiki da shi ba, ya dame mu. Ya tafi gaba, wa kawo mana wanda muke ganin cewar ko ma waye ya zo mu bashi umarni yi mana abu bisa doka da ka'ida, ba ta muka ce a yi rashin gaskiya ba.
Honorable Abubakar Mu'azu Mojo kenan, shugaban karamar hukumar Gwale. Sai dai kuma a yankin karamar hukumar Birni mun karɓi bakoncin Alhaji Gidado Ahmad Satatima da ke kokawa dangane da wani aiki da ya ce gwamnatin jihar Kano na yi a mazaɓarsa, da ya ce dole ne gwamnatin ta sake tunani.
Wani abun takaici ne, abun kunya ya faru. Gwamnatin Kwankwasiya da take ikirarin cewar ita gwamnati ce da ta zo da tsafta da gyare-gyare, take sukan gwamnatin APC a matsayin gwamnatin da take lalata unguwanni, take lalata kasuwanni, take sayar da wurare ba gaira ba dalili. Yau an wayi gari unguwarmu, unguwar Shahuci, ƙofar gidan marigaya Ado Ɗan Dawaki, yau bayan an zo mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni, Honorable Sagiru Koki, ya shimfiɗa mana kwalta da fitilu, muna murna muna farin ciki. Ashe kuma gwamnati za ta biyo baya ta zo ta ƙara tsuke mana waje, ta kashe mana unguwa, ta sai da waje, ta gina kantuna. Bayan ga kantunan nan ma an gina su a cikin filin Shahuci, Mutane ma ba su da kuɗin da za su saya. Amma abin takaici, gwamnatin da muke wa fatan alheri kullum muke musu uzuri saboda sun ce ga niyyarsu, yau a wayi gari a ce gwamnatin Kwankwasiya, gwamnatin ANPP, gwamnatin Abba Kabiru Yusuf ita ce za ta zo ta riƙa sai da wurare, a zo ba gaira ba dalili, ba kunya, ba tsoron Allah, ba ganin darajar mutanen yanki da mutanen unguwar, a ce an wayi gari a zo a sare rumfuna kai tsaye a ta sayar da su kamar yadda ake fawa shanu. Wannan abin takaici ne a dimokuraɗiyya. Kenan kaga duk abin da ake faɗa akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to ya nuna duk abin da ake faɗa to dama kusan kasafi ake masa, domin a aikace abubuwan da aka faɗa na kuskure gashi an zo ana yin su. Wannan abubuwa da ake yi, mu a dimokuraɗiyya muna ganin cin fuskar dimokuraɗiyya ne, illa ce ga mutanen da suka yadda suna da kima da daraja da ɗaukaka, kuma su zo suna lalata jihar Kano. Cikin unguwa a ce ana sai yanka rumfuna gurin da shi kansa shugaban karamar hukumar da ya zo yanzu tun ba a haife shi ba gurin nan yake a haka. To in dai shaguna ne waɗanda aka yi a filin Shahuci, ai sun isa. Saboda haka wannan abin turne, abin kaico, abin Allah wadare ne ga gwamnatin NNPP wadda take ikirarin ta zo ta gyara, sai ya zama yanzu ba gyaran ake ba, ɓanna ake, ko kunya ba sa ji.
Alhaji Gidado Ahmad Satatima kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.